Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala barakatuhu. Babin da zamu fara ce muku shine sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayahude ba shi da amana, Bayahude ba ƙaramin tsinanne bane ba. A wannan zaman sulhu da ake yi na tsagaita wuta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, aka samu rashin riƙon alkawari daga shugaban ƙasar Amurka, inda ya farmaki ƙasar Isra'ila, suka saita daidai inda ake ƙera makaman drones ɗinta, wato masu linzami kenan. Suka farmaki wajen nan da kuma wasu masu dasa nukiliya na cikin ruwan Hormuz domin hana wasu ƙasashen wucewa, wato jiragen wasu ƙasashe wucewa da dakon mai, man fetur kenan da suke ɗebowa daga ƙasar Iran ɗin. Wannan abu ya yi matuƙar girgiza mu, ya yi matuƙar taɓa mu sosai, ya yi matuƙar taɓa mu sosai, musamman aka yi la'akari da cewar yau rana ce ta ranar Arfa, inda musulman duniya suke gudanar da ibada da kuma mahimmanci ta irin wannan rana. To amma da yake shi Bayahude ba alkawari a tattare da lamarin shi, babu sanin Allah. Abin da muke jiya musu guda ɗaya shine su saurari fushin Ubangiji, saboda da Allah suke yi, kuma insha Allahu Rabbi Allah zai mana maganin su. Yanzu haka zaman da ake a ƙasar Iran shine ana jiran irin martanin da ƙasar Iran za ta maida, domin ba za ta ci banza ba. Wannan abin da American ta yi, in Allah ya yarda ku jira jiran martaninta cikin yau ko gobe. Lalle lalle ba ta ci banza ba. Subhanallah, wala hawla wala quwwata. Ƴan uwa, ku saurari wannan update ɗin yanda ya kasance.
Dama mun gaya muku zai wahala su bari a yi sallah lafiya. A yanzu yanzu nan cikin daren nan mun samu labarin sojojin ruwan ƙasar America sun fara kai manya-manyan hare-hare ma sojojin ruwan ƙasar Iran da kuma bakin gaba-gaba, musamman a Bandar Abbas, a yanzu yanzu nan cikin daren nan. A inda aka hango air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, amma kuma Jamhuriyar Musulunci ta fara mai da martani, kuma mun samu labarin har ta nutar da jirage guda uku a cikin daren nan. Wato dai a yanzu haka ana nan ana karɓin karɓa tsakanin sojojin tsakanin ƙasar America da kuma sojojin ruwan Jamhuriyar Musulunci, amma akan ruwa. Amma dai ana ganin wasu hare-hare da suke tasowa daga bakin bodar Iraki da Iran kenan, wanda a yanzu haka air defense na Jamhuriyar Musulunci yana karewa, kuma ta fara kai martani, wanda ana tunanin cewa 'yan ta'addan Kurdawa ne wanda suke bakin bodar Iraki, wanda a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta fara martani. Amma babu wani takamaiman hari da ake tunanin cewa daga cikin wa'annan ƙasashen ne, amma mu mun tabbatar cewa zai yi wahala su yi sallan nan a gama ta lafiya, zai yi wahala, sai dai mu sa a cikin addu'a. Za ma su iya hukumance sun fara ne domin su fara kai hari wasu bangarori, musamman guraren addinai, saboda a ƙara laƙa wa Jamhuriyar Musulunci a ce ita ce wajen mai da martani. To dai gashi nan cikin daren nan su suka fara. To kuma wannan farawar da suka yi, muna da yaƙinin cewa akwai wani mugun shiri da suka yi na ƙoƙarin haɗa musulmai faɗa, na ƙoƙarin haɗa musulmai faɗa, musamman daidai lokacin sallar nan. Mu mun riga mun sani, amma dai a Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka sojojin suna nan suna mai da martani a manya-manyan jiragen ƙasar America, wanda sojojin America suka fara kai mai da martani, suka fara kai hare-hare, kuma mun samu labarin jirage uku an nutar da su a yanzu haka, kuma ta fara kai manya-manyan hare-hare ga 'yan tawayen Kurdawa wanda suka fara kai mata hari, wanda air defense ɗin ta fara karewa. Amma mu mun tabbatar da wannan sharrin Yahudawa ne da kuma sharrin ƙasar America ɗin, wanda nan gaba kaɗan zuwa an jima ko gobe ko kuma abin da ya kai jibi dai zuwa ran sallah dai, mu mun tabbatar da cewa akwai har-haren da za su kai domin haɗa musulmai faɗa, sai dai a ci gaba da addu'a. Amma wa'annan mutanen da su da munafukansu, wallahi babu Allah babu annaba a tattare da su. Duk abin da za su yi domin su jawo a yaƙi Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo a tsani Jamhuriyar Musulunci, ko kuma su jawo dai abin da za a kai wannan ƙasar da ta tsaya wa Allah, ta tsaya wa annabi, ta tsaya wa addinin Musulunci, a kai ta ƙasa, sai sun yi. Saboda babu wata ƙasa da ta tsaya musu a ido, babu wata ƙasa da yanzu a duniyar nan wata suke shakkar ta sama da ita. To duk yanda za a yi su ga ƙarshen ta sai sun yi. To sun buga, sun buga, sun kasa, to za su fake ne wajen yanda za su yi su haɗa husuma ko kuma su haɗa tarzoma wajen yanda za su yi su samu nasara. Saboda haka mutane su ankare, su kula, kuma sannan su ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah mai da mummunan sharrin su da mummugun nufin su kansu. Allah warware mana wannan matsayin, amma wannan matsalar. Amma dai gashi nan sun fara, kuma ta fara mai da martani nan take ba tare da zuma.
Amerika ta kai ma Iran hari. Jama'a, Amerika ta kai ma Iran hari. Abinda ake gudu ya riga ya faru a halin yanzu. Rundunar sojojin ƙasar Amurka da take yankin Gabas ta Tsakiya ta tabbatar da kai hari a wurin harba makamai masu linzami na ƙasar Iran da ke kudancin ƙasar Iran. Sannan kuma ta farmaki wasu jirage da suke cikin teku wanda suke daddasa nakiya a cikin teku, a cikin mashigin Hormuz, domin hana wato jiragen duniya Wucewa, musamman na maƙiyanta. Wannan keta alfarma ce a yayin da ake cikin wato ibada ta ranar Arafa, a ce an samu irin wannan barkewa, wannan ta'adi wanda ƙasar Amurka take yi ma ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Jama'a, mu waiga baya kaɗan. Ƙasar Amurka ta kai hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran lokacin da al'umman musulmin duniya suke tsaka da azumin watan Ramadan. Ba su kalli alfarmar watan Ramadan ba, ba su kalli abin da al'ummar musulmi suke yi na zaman lafiya da kushu'i da kusantar mahalicci da neman tubarraki da ibada ba. Yau a daren rana mai albarka, yinin da ya fi kowane yini albarka a duniya, wato yinin Arafa kenan, ƙasar Amurka ta ƙara ƙaddamar da hari, sannan da tabbatar da cin amana da saba dokokin tsakaita wuta da suke tsakaninku. Jama'a, jiya na yi bidiyon da na ce muku har abada ba za a zauna lafiya a tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka ba da ƙasar Yahudawa, wanda wasu suna gani kamar ba haka ba. To yanzu haka ina gaya muku, wakilan ƙasar Jamhuriyar Musulunci suna babban birnin Doha na ƙasar Qatar domin tattaunawa akan yarjejeniyar tsakaita wuta da ƙasar Amerika. Amma Amerika ba ta yi la'akari da wannan abin da ake son a yi na zaman lafiya a duniya ba. Ana tsaka da batun tattaunawa, yanzu sun ƙara kai hari. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ita ma ta hitar da martanin cewa ta lalata wasu makamai na ƙasar Amurka, sannan kuma ta farmaki wasu air defense system na yankin Larabawa waɗanda suke mallakar ƙasar Amurka, sannan ta lalata jiragen ƙasar Amurka da suke yankin Gabas ta Tsakiya, daga cikin su har da jirgin nan mai ɗan banzan tsada, wato F-35 na ƙasar Amurka. Abin da nake so nan mu gane shine, jama'a, duk wani wanda yake ganin cewa wai ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa suna yaƙan Shi'a ne, domin Allah gaskiya bai fahimci wannan abun ba. Suna yaƙan musulmai ne, suna yaƙan gwamnatin musulunci ne, suna yaƙan tattalin arzikin musulmi ne, suna yaƙan ƙarfin soja da tanadin musulunci ne. Wallahi a wurin ƙasar Yahudawa da ƙasar Amurka babu bambanci tsakanin ƙasar Iran da Saudi Arabia. Duk abin da Iran take gani a halin yanzu, idan ƙasar Amurka ta samu dama, za ta iya ma Saudi Arabia abin da ya fi shi. Wannan gillin da ƙiyayya ta addinin musulunci, ƙiyayyar da Yahudu yake ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ƙiyayyar da Yahudu yake ma addinin musulunci da ci gaban da addinin musulunci ke yi, ya wuce tunanin duk wani mai tunani. Ina so in ƙara muku da cewa duk abin da kuka wa'innan mutanen suna yi, haka za su iya ma Kuwait, za su yi ma Qatar, za su yi ma Baghdad, za su yi ma wato Bahrain, za su yi ma Dubai, za su ma duk wata daula ta musulunci idan suka samu dama. Wannan shingen shine Jamhuriyar Musulunci, ita ce zama shingen al'ummar musulmi, al'ummar yankin Gulf. Muddin aka ce babu Jamhuriyar Musulunci, ina tabbatar muku al'ummar yankin Gulf za su ɗaza hannu saman kansu su ce wai su su da ba su ba da dama an lalata ko kuma an karya Jamhuriyar Musulunci ba. Jama'a, a matsayinmu na musulmi, mun tabbatar da wannan yaƙi buƙata ce ta siyasa, buƙata ce ta ƙarfin iko, buƙata ce ta ƙarfin mulki. Amma wani ƙarfin mulki? Siyasar musulunci da ta kafirci, ƙarfin mulkin duniyar musulunci da duniyar kafirci, sannan ƙarfin sojan duniyar musulunci da duniyar kafirci. Ba za su gushe ba suna yaƙakku har sai sun hitar da ku daga addininku idan suka samu dama. Wannan aya ce ta Ƙur'ani mai tsarki. Suna na Tek mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya ga baki ɗaya. Mun yi Allah wadda ya tada yarjejeniya da ƙasar Amurka ta yi da kai hari zuwa ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Mun yi Allah wadda da ƙasashen musulman da suke mara ma ƙasar Amurka da ƙasar Yahudawa baya. Mun yi Allah wadda da musulman da suke yin mummunan addu'a zuwa ga Jamhuriyar Musulunci da fatan nasarar ƙasar Yahudawa da ƙasar Amurka. Allah ya samu dace, na gode.
So far, a labari da dumi sa a cikin duku-dukun wannan dare, ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta kai waɗansu jerin hare-hare a kudancin ƙasar Iran. A cikin waɗansu sabbin rahotannin kafafen watsa labarai na ƙasa da ƙasa sun bayyana cewa rundunar sojin ƙasar Amurka sun ƙaddamar da waɗansu jerin hare-hare a kudancin ƙasar Iran, wanda suka ayyana wannan hare-hare a matsayin kariyar kai biyo bayan abin da suka bayyana cewa sun samu rahotannin sirrin cewa akwai yiwuwar dakarun sojin ƙasar Amurka da ke rayuwa a yankin Gabas Tsakiya suna cikin hatsari. A cewar rahotannin CENTCOM, ma'ana rundunar sojin ƙasar Amurka mai kula da yankin Gabas Tsakiya, ta kai waɗansu hare-haren ne akan abubuwan da ake amfani da su gurin harba makamai masu linzami da kuma kan waɗansu jiragen ruwa wanda ake zargin cewa suna yunƙurin shimfiɗa nakiyoyi a ƙasan mashigar tekun nan ta Hormuz. A cewar mai magana da yawun bakin rundunar ta CENTCOM, Captain Kim Hawkins, cewar sa hare-haren da suka kaddamar sun kai su ne da nufin kariyar kai biyo bayan abin da ya bayyana cewa ba za su bar kowace irin ƙanƙantar barazana shafi sojojinsu da ke yankin ba.
Sai dai duk da wannan sabon rikici, jami'in ya bayyana cewa suna ci gaba da gabatar da al'amuran taka-tsantsan, kasancewa har zuwa wannan lokaci akwai tsagaita wuta tsakaninsu da ƙasar. Wannan al'amari ya sake janyo hankalin duniya matuƙa, musamman ganin yadda al'amuran yankin Gabas ta Tsakiya ke ƙara ɗaukar ɗumi a wannan lokaci. Masana harkokin tsaro dai sun bayyana cewa dukkanin wani yunkurin ɓarkewar sabon rikici a wannan yanki ka iya shafar mashigar ruwa ta Hormuz, lamarin da ka iya shafar farashin ɗanyen man fetur a kasuwannin duniya. Zuwa yanzu dai babu wasu cikakkun bayanai ko kuma ƙarin bayani akan abubuwan da ƙasar Amurka ta bayyana cewa ta gabatar daga hukumomin cikin gidan ƙasar ta Iran. Babban abin tambayar a nan shine, shin wannan rikici zai tsaya iyaka haka ne, ko kuwa akwai yiwuwar sake ɓarkewar wani sabon rikici a yankin na Gabas ta Tsakiya? Ku bayyana ra'ayinku.
To jama'a, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ƙasar Amurka ta ƙara ƙaddamar da yaƙi akan Iran a tashoshin nukiliya ta teku da kuma ta ina ne. Abin da akwai abin takaici ƙwarai da gaske. Kuma wannan abin yayi kama da shiri, yayi kama da tugu, yayi kama da bita da kulli, saboda ana Amurka wannan harin da ta kai a daidai lokacin da ake aikin haji, a daidai lokacin da ranar ana kashe garin za a hau Arfa. Idan musulmi za su hankalta, su hankalta. Amurka da Isra'ila tuggu suke shiryawa cewar ƙasar Iran ta ce za ta mai da martani. Idan ta mai da martani, za a zo a ci gaba da zabga yaƙi a wannan yankin na Gabas ta Tsakiya. Mafi akasarin ƙasashen Larabawa na alhazan suna ƙasar Saudiya, duk ƙasashen musulmi suna ƙasar Saudiya. Idan aka zo aka ci gaba da yaƙi, jirgi ba zai tashi ba. Idan jirgi ba zai tashi ba, za a samu tsaiko wajen dawo da alhazai gida, za a kuntata alhazai. Kun ga mun gaya muku cewar ƙasar Isra'ila da ƙasar Amurka suna yaƙi ne da addinin Musulunci, ba yaƙi suke da ƙasar Iran ba. Muka yi kira da al'ummar musulmin duniya cewar hankalin mai yankan kaba ya koma garina, da wanda yake Izala, da wanda yake Shi'a, da wanda yake Kadiriya, da wanda yake kowace irin ɗariƙa ma, kamata ya yi ya taya mutanen nan da addu'a cewar Allah ya ba su dama da ƙarfin murƙushe ƙasar Amurka da Isra'ila, saboda duk wani sharri. Jama'a, ana dab da cimma yarjejeniya, in ji Donald Trump a shekaran jiya. Jiya ma ya maimaita wannan maganar, shekaran jiya wacce ma ya maimaita wannan maganar. Suna ta ƙoƙarin yaudarar ƙasar Iran, kuma suna son sai sun je sun lalata mata wajen haɗa nukiliyarta. Abin da kawai bai sani ba shine har yanzu dai ƙasar Iran bata ce komai ba dangane da wannan harin da aka yi, amma wakilan ƙasar Iran sun tafi birnin Doha domin ci gaba da tattaunawa zaman lafiya, wanda kowa ya sani ƙasar Iran ba ta taɓa kai wa kowace ƙasa hari ba, ba ta tsokana, ba ta neman tashin hankali, sai ƙoƙarin ɓata mata suna da ake yi, ƙoƙarin cewar su ne ba sa son zaman lafiya. Mutanen da suke da wannan hankalin su ba a yadda su mallaki makamin nukiliya ba, amma mutanen da suke iya zuwa su afkawa wata ƙasa da yaƙi ba ji ba gani haka kawai haka siddan, su kuma an yadda wai su mallaki makamin nukiliya, su ne masu hankali. Wannan wani irin dabbanci ne? Wannan wani irin ƙwaƙwalwa ce? Jama'a, ina ganin cewar wannan tsarin na ƙasar Amurka dole sai ƙasashen duniya da ƙasashen Turai sun tabbatar da cewar wannan Amurkan sun ayyana ta a matsayin ƙasa mara son zaman lafiya. Dama maganar super power Allah ya karya ta dalilin wannan yaƙi. Ƙasar China ta karɓa, duk da su ma ɗin ba wai da yadda maka da su 100% ba, amma da baki kirin gwara baki baki. Muna addu'a Ubangiji Allah ya karya Amurka da kafircin su, Allah ya karya Isra'ila da kafircin su da Yahudancin su, ya ba ƙasar Iran nasara da dukkan wani musulmi. Kuma Allah ya sa wannan aikin hajjin da za a yi, a yi shi lafiya, a gama lafiya ba tare da alhazan kowace ƙasa sun tagayyara ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Wallahi jama'a, tun da na sanarwar cewa Trump ya miƙa wuya, ya tabbatar cewa ya yi saranda ga Jamhuriyar Musulunci akan wannan yaƙin da ake gwabzawa, na san cewa akwai wani abu ƙasa da yake shirin kullawa. Wato kun san cewa ƙasashen Larabawa da yawa farkon yaƙin nan sun ɗauka cewa abu ne ƙarami, tunda sun ɗebi biliyoyin daloli sun danna wa Amurka da Isra'ila, an ba su Iron Dome, su ta hada su waye su waye. To tunanin su kawai shikenan an gama Jamhuriyar Musulunci, an fara yaƙi. Ana tafiya, ana tafiya, da suka ci gaba da danna kuɗaɗe ga Amurka, suka dinga danna kuɗi ne yarjejeniyar tsaro. Daga baya suka gano cewa kai ƙarya ne fa, Jamhuriyar Musulunci ta fi ƙarfin wancan ƙasashen gaba ɗaya, a gabas tsakiya ba ta tsara. Da haka suka daina ba Trump kuɗi. Ƙarshe ma wanda suke kira ga Trump cewa a cigaba da yaƙi suka fara kira a daina yaƙi, domin sun san an cigaba da yaƙin za a talauta su, kuma ƙarshe zama cewa ƴar sarautar ma da suke tinƙaho da ita, idan al'ummar suka gano cewa su suke tsokano yaƙi, to za su iya musu bore a ƙwace wannan sarautar. Da haka suka kiran Trump da cewa a kawo ƙarshen yaƙi, a kawo ƙarshen yaƙi, ko ma yaya ne. To daga baya yanzu shine Trump ya amfani da wannan damar, sai ya haɗa su gaba ɗaya, kira su waya, yake cewa to shikenan, za a kawo ƙarshen yaƙi, amma da sharaɗin cewa dukkan ku ƙasashen Larabawan nan za ku haɗa yarjejeniyar zaman lafiya da tsaro tsakaninku da Isra'ila. Kun ji ba?
Ma'ana ƙasashen Larabawa su ci gaba da danna wa Isra'ila kuɗaɗe a matsayin yarjejeniyar tsaro. Kun ga kenan shi Netanyahu ya je ya sa Trump ne ya zo ya sa wa ƙasashen Larabawa waɗannan dokoki ne da sharuɗa, saboda yanzu an riga an musu rugurugu, an talauta su, kuma sauran ƙasashen Larabawa sun fara kallon su a matsayin tsirara. Ashe da ku banzaye ne, a shi ku fanko ne, duk ihun da kuke kuna da makamai, kuna da kaza, ashe da ƙarya ne. To tabbas ƙasashen Larabawa da yawa za su nemi taimakon tsaro ne a hannun Rasha da China ƙarƙashin jagorancin Jamhuriyar Musulunci. Da haka wannan abin da Trump ya shigo da shi, har gwara ma a cigaba da yaƙin. Saboda menene? Zai zama ƙasashen Larabawa sun ci gaba da funding na Isra'il da Amurka a Gabas Tsakiya, suna tara makamai masu mugun yawan da za su gaba kashe waɗanda ba su je ba su gani ba. Wani tayi nan gaba ma hatta ƙasar Saudi da muke ji da ita, Isra'ila ta iya ƙirƙirar yakunan da dole sai an hana umara, an hana hajji, an hana abubuwa da yawa, saboda su mutane da kullum suna target, in sun bi ta nan aka kayar da su, ba su haƙura, su ƙara biyo ta gurin, saboda su fa a duniyar ne kawai suke da sun san cewa a lahira an ji cin ubansu za su yi. To ya Allah, muna roƙonka, yanda ka sa Jamhuriyar Musulunci musu da garga, Allah ya sa kada ƙasashen Larabawa nan su miƙa wuya akan wannan sabo buƙata.
Tabbas mutumin nan ya cancanci a yaba mai bayan raga-raga da ƙasar da shugaban ƙasar Amerika da ringa yi da bara da yake ce da kuma shugaba, wato Prime Minister Isra'ila da yake ce mai muddin ya kuskure shigo birnin New York zai arrest na, har yanzu ya kasa shiga. To a yau ɗin nan ma ya sake wani abin a zo a yaba mai. Akwai wani parade da ƙasar Isra'il take gudanarwa duk shekara a birnin New York na parade. Wannan karin, wannan Zohran Mamdani, kai, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya ce ba za a yi ba, kuma ya soke shi, ya ce ba za a yi ba, kuma ta zauna. Sun fito suna nan ɗan tsirarin zanga-zanga. Ha ba ai bi izin lahi tukunna ma, wai mutumin da ya kasa preventing ɗin ƙasarsa shine wai yake nema ya je ya juyi mulki a wata ƙasa. Ha ba ai ƙarya ce kawai. To yayi mana, ai da sai nuna ma ai Zohran Mamdani ɗan Shi'a ne. Ta yana wani gari ko yana wata duniya har ya bari ɗan Shi'a ya zo ya karɓi birni mafi arziki a duniya a ƙasarsa, kuma ya bashi, kuma gashi yana nema ya zama mai ciwon kafa. Allah ya samu dace.
Donald Trump ya fito da wannan dabara ne saboda kafin ya shiga wannan tattaunawa da ƙasar Iran, sai da ya kira kowace ƙasa a wannan yanki, yadda suka tabbatar masa sun fi son a sasanta maimakon a ci gaba da yaƙi. Saboda haka ya kawo musu wannan magana, ya dawo da ita ta Abraham Accord. Abraham Accord wato yarjejeniya ce wadda shi Donald Trump ɗin a mulkinsa na farko da yake yi a ƙasar Amurka ya zo da wannan yarjejeniya, ko kuma ya zo da wannan solution, domin ƙasar Isra'ila sai ta fi kowa amfana da wannan tsari na Abraham Accord. Me yasa aka kira wannan wato yarjejeniya ko kuma a sulhu da suna Abraham Accord? An kira wannan tsari ne ko kuma yarjejeniya da suna Abraham Accord saboda yarjejeniya ce da ta ƙunshi waɗannan addinai guda uku, wato addinin Musulunci da na Kiristanci da kuma na Yahudanci, waɗanda duk tushensu ɗaya, waɗannan addinan guda uku. A yarjejeniyar, abin da ta ƙunsa shine ana buƙatar wato kasancewa samar da zaman lafiya a wannan yanki da kuma barin kowa ya yi addininsa ba tare da tsangwama ko kuma takura ba, da kuma buƙatu da suka shafi kasuwanci da kuma investment a ƙasa da ƙasa a tsakanin waɗannan ƙasashe, wanda wannan yarjejeniya za ta favoring ɗin ƙasar Isra'ila ne fiye da kowa, domin za ta ba wa ƙasar Isra'ila damammaki wajen ci gaba da zaluncin da take yi a Gaza. Wato idan ka riga kai signing ɗin wannan Abraham Accord ɗin, babu damar ka ƙalubalance ƙasar Isra'ila game da wannan abu da take yi a yankin Palestine ko kuma a Gaza. Wannan yana daga cikin dalilan da suka sa ƙasashe irin su Saudiya, su Qatar, su Kuwait, su Egypt, su Syria, su Turkiya, su Pakistan da shauran ƙasashe dai da suke yankin irin su Iraki suka ƙi yadda da wannan tsari da shi Donald Trump ya kawo da suna Abraham Accord. A cikin ƙasashen da suka yarda da wannan tsari da aka zo da shi, wato mai suna Abraham Accord, su ne ƙasar Dubai tana daga cikin wanda suka fara amincewa da wannan tsari, sannan sai ƙasar Bahrain, sannan sai ƙasar Morocco da kuma ƙasar Sudan, waɗanda su ne suka yarda da wannan tsari da ake kira da suna Abraham Accord. Shauran ƙasashen yankin gaba ɗaya sun ƙi yarda ko su amince da wannan tsari. Wanda an taɓa yi wa yariman Saudiya tambaya me yasa ba zai shiga wannan tsari na Abraham Accord ba a shekarar 2025. Abin da ya fito shine ya ce suna so su shiga wannan tsari na Abraham Accord, amma abin da suke buƙata shine ya kasance an fara bawa wato Palestine 'yancinta, ya zama na ƙasar Palestine da ƙasar Isra'ila sun rabu gida biyu, kowace tana zaman kanta. To shine abin da yasa ƙasar Saudiya ta kasa shiga wannan tsari. Waɗanda ƙasashe da dama irin su Turkiya, su Pakistan da shauransu dai da suke tunanin cewa idan suka shiga wannan tsari, to kamar sun siyar da ƙasar Palestine ne.
Domin ba za su iya sukan Isra'ila ga abin da take aikatawa a wannan yanki ba. Donald Trump yana amfani da wannan tsari na Abraham Accord ne saboda a bawa Isra'ila dama, wato na surviving. Isra'ila ƙasa ce wacce ba za ta iya ci gaba da kasancewa a matsayin ƙasa ba idan ba ta samu damammaki ba. Damammakin nan sun haɗa da kuɗaɗen shiga da yadda za ta samar da economic ɗinta ya ci gaba da kuma yadda za ta ƙara bunƙasa girman ƙasarta na mamaye Gaza da kuma Lebanon. Wato zaɓi yanzu kuma ya dawo ga su ƙasashen da Donald Trump ya bawa zaɓi, wanda sun haɗa da Turkiya da Syria da Saudi Arabia da Pakistan da Qatar da Kuwait da kuma ƙasar Egypt. Ko dai su zaɓi tsarin Abraham Accord, su yarda da cewa a ƙasar Isra'ila shikenan yanzu duk abubuwan da take aiwatarwa a Palestine da Lebanon ba za su iya cewa ba za su iya yin kataɓus ba, kuma ba za su iya sukarta ba, ko kuma su ƙyale shi domin ya koma cikin wannan yaƙi, ya ƙi yarda da yarjejeniyar da ake yi tsakaninsa da ƙasar Iran. Tabbas wannan tsari Netanyahu shine ya zo da wannan tsari domin a gaza cimma yarjejeniya tsakanin Amurka da Iran, wadda idan waɗannan ƙasashe suka bijirewa buƙatar Donald Trump, to zai iya ba da hujja da kuma dalili na cewa saboda sun ƙi yarda, to shi zai koma ya ci gaba da yaƙi da ƙasar Iran. Duk da amfani da ake so a yi da wannan tsari na Abraham Accord, barazana ce kawai ake yi, amma still Donald Trump ba lallai ya iya yin gangancin komawa wannan yaƙi tsakaninsa da ƙasar Iran saboda haɗarin da yake tattare da komawa yaƙin a gare shi. Ɗan Wadata sun kawo muku sabon tsari mai sauƙi da rahusa, za su ba ku 5 gig a ₦1,500 kuma kwana 30. Ku sauke manhajar Ɗan Wadata Sub domin siyan data mai sauƙi.